Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ce Ahmad gudu yake sosai cikin tashin hankali, don sai a lokacin ne da ya ga zai rasa Nisa ya tabbatar da feelings ɗin da yake ji a kanta, kuma a shirye yake da ya fuskanci kowa yanzu a kanta, tunda dai ba ta sanya Jamal ya zama wajibi a raba ta da shi. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Emergency ward suka nufa kai tsaye. Ahmad idanuwansa har wani yaji suke yi saboda jin da suka yi, ji yake yi zai iya rasa ransa idan wani abu ya samu Nisa. Zaune suka tarar da shi yayi crossing legs yana duba wayarsa. Sarai ya san da karasowarsu, amma ko motsi bai yi ba, ballantana ya dago ya kalle su. Jingun jingum suka yi suna jiran tsammani. Ahmad kuwa kasa zama yayi, sai kai kawo yake yi. Kimanin awa 2 suna jira kafin doctor ya fito daga ɗakin yana zara coat ɗinsa. Ahmad ne ya nufe shi da ɗan hanzari. Ummi ma baza idanu ta yi da kunnuwa ta yi tana jiran jin abin da zai faɗa. Jamal kam yana nan ko alamar kula su bai yi ba. Doctor ne ya kalle shi sannan ya maido da hankalinsa gurin Ahmad ɗin ya ce, "Well, numfashinta ya dawo, sai dai raunukan da ta ji wa kanta su ma an yi dressing ɗinsu. Amma yanzu babban abin da take buƙata shine a bari ta samu hutu sosai, don haka za ku iya komawa gida gobe da safe sai ku dawo." Ajiyar zuciya Ummi da Ahmad suka saki a tare, sannan Ahmad ya kalli Ummi cikin mararece fuska ya ce, "Ummi, ki je gida, ni zan kasance da ita a nan." Ɗaure fuska Ummin ta yi tare da kallonsa ta ce, "Ba ka da tunani ne zaka ce zaka kwana da ita a nan, kana namiji ita kuma tana mace, kuma matar ɗan uwanka?" Har ya rai shi ma yayi kai tsaye ya ce, "Na zaɓi kwana a nan ne saboda ni ne na cancanta, ni ne nake tsananin so da ƙaunarta, wanda ba zan taɓa barin cuta ta kusanto ta ba. Saɓanin mijin nata da kike faɗa, na tabbatar da shi ne sanadin koma menene yasa take son kashe kanta." Idanuwa Ummi ta zaro cikin tsananin tsoro ta ce, "Ahmad, me kake son fahimtar da ni ne? Idan ma namiji ne dole zai kwana, to kafi kowa sanin Jamal ne ya cancanta." Juyowa ta yi gurin da Jamal ɗin yake zaune za ta yi magana, ta ga wayan ba ma nan. Ta maido da kallonta ga Ahmad da al'amarinsa ya fara bata tsoro ta ce, "Mu je gida ka ɗauko Inna Rabi, ita ce za ta kwana a nan ɗin." Kai tsaye ya yarda saboda dama Jamal ɗin ne baya so ya kwana tare da ita. Har kimanin ƙarfe 1 na dare kasa kwanciya yayi, ya zauna kawai a bakin gadonsa yana limshe idanuwansa da har lokacin suke kunshe da bacin rai mai tsanani wanda ya kasa tantance ko na menene. Rinsa ido ya kama yi da ƙarfi, maganganun Ahmad na ƙara yawo a cikin kansa. Me Ahmad yake nufi? Raini ne wannan da zai buɗi baki ya ce yana son matarsa da ya san aurensa na kanta, ko kuwa dama can soyayya suke yi a ɓoye? Sauran rinsa ido yayi yana jin ɓacin rai da fushi. Zamewa yayi ya kwanta idanuwansa a limshe, yana fatar wannan tunanin na Ahmad da kowa ma ya fita a ransa. Da safe da wani mugun ciwon kai Khadija ta tashi, amma haka ta daure ta girka breakfast saboda Ummi da ta ce ta yi. Komai ta gama, ta haɗa na Nisa a basket, ta je ta shiga ɗakinta, ta yi wanka ta shiryo, don ita ce za ta kai abincin. Duk da zuciyarta ba ƙaramin dauriya take ba gurin ganin ta danne bakin cikinta da damuwarta. Dogon riga baka ta saka tare da siririn yalan mayafi. Ta fito ɗauke da basket ɗin ta nufi ɗakin Ummi. Zaune ta tarar da ita a bakin gado, ta gaida ta tare da cewa, "Ummi, zan kai musu breakfast ɗin, daga nan ina son na je gurin salon." Daga kai Ummi kawai ta yi saboda kan nata ke mata ciwo ita ma na rashin bacci da damuwar da ta kwana da ita jiya akan bala'in da ta gana shirin afkowa tsakanin 'ya'yanta. Don abin da ta gani jiya idanun Ahmad ya tsorata ta sosai. Haka ma ta san tsab Jamal ya dame Ahmad ya shanye a fagen taurin rai da zuciya mai tsanani. A hankali Ummi ta buɗe baki ta ce, "Ki gaida min su kafin na ƙaraso an jima insha Allah." Ta ce to tare da ficewa a jiki a sanyaye. Tana sanyo kan motar ta wajen gate ɗin gidan daidai lokacin Zai za ta shigo, amma mai gadi ya dakatar da ita akan Anisa bata nan. Tsayawa Khadija ta yi tare da sauke glass ɗin, ta kalli Zai, fuskar tata ba a ɗaure ba kuma ba a sake ba, ta ce, "Nisa na asibiti tun jiya, idan zaki je zo mu je, ni ma canza ne." Shiga motar Zai ta yi tana mamakin yanayin Khadijar saboda yadda take babu walwala a tare da ita. Har suka isa babu wanda ya yi wa wani magana. Tana yin fakin suka fito a tare suka nufi ɗakin. Gaban Khadija sai tsananta nauyi yake yi. A haka suka shiga ɗakin da Nisa take, har a lokacin barci take yi, Inna Rabi kuma na zaune tana gyangyaɗi. Kai tsaye gurin da Nisa take zai ta nufa kamar za ta yi kuka tana cewa, "Nisa, Allah ya sassauta miki wannan jarrabawa." Inna Rabi ta ce amin tana karɓar kayan hannun Khadija. Ido Khadija ta kafa wa rigar Jamal da ke jikin Nisa, tana jin karyewar zuciya da hawaye na yunƙuro mata. Abincin Inna ta ɗiba ta fita waje don ta ci. Ita ma Khadija juyawa ta yi ta fice jiki babu ƙwari. Miƙewa tsaye zai ta yi tana shi'umin murmushi, ta buɗe handbag ɗinta ta ciro wata kwalba tana dariya. Ta nufa abincin ta buɗe flask ɗin ruwan zafi, ta juya gaba ɗaya abin da ke cikin kwalbar, ta rufe flask ɗin. Tana juyowa gabanta ya yi mummunar yankewa. Nan take jikinta ya ɗau rawa saboda Khadija da ta gani a tsaye a bakin ƙofa tana kallonta.
Zufa ne ya yanko mata cikin rawar murya ta ce, "Maganin, maganin." Wuce ta Khadija ta yi, ta zura hannu cikin basket ɗin da ta kawo masa abincin, ta ɗauki makullin motarta ta fice cikin wani irin yanayi, ba wai don bata ga abin da zai ɗin ta yi ba. Ba ta buƙatar sanin koma mene manufar zai ɗin akan Nisa, don tun kallon farko da ta yi wa zai ɗin ta fahimci babu alkhairi a tattare da ita. Amma koma menene ba abin da ya shafe ta ba ne, koma kashe Nisan za ta yi. Yawo zai ta haɗiye tare da sakin ajiyar zuciya da ta ga Khadijar ta fice bata ce mata komai ba, alhali ta ganta sarai. Komawa kujera ta yi ta zauna tana share zufa cike da mamakin Khadija. Hankali Nisa ta buɗe idanuwanta daidai shigowar Ahmad tare da doctor da kuma nurses guda biyu. Kallanta doctor yayi yana murmushi ya ce, "Finally, Sleeping Beauty ta tashi." Ahmad da ke kallanta a cikin murmushi ya ce, "Doctor, ina jin kunyar kafa saboda wannan sunan ya yi maka nauyi." Dariya suka yi dukkaninsu, ita kuwa limshe idanuwa ta yi tana jin wata irin muguwar mutuwar jiki. Fita doctor da nurses ɗin suka yi bayan ya duba fayil ɗinta ya yi rubutu a ciki. Matsawa kusa ya yi tare da kafe ta da fararen idanuwansa. Hannuwansa a harɗe cikin wata sabuwar lallausar murya ya ce, "Antina." Har cikin ranta ta ji da ya ja sunan nata. Ta buɗe limsassun idanuwanta ta ɗora a kansa. Kashe masa jiki idanuwanta suka yi. Ya tako a hankali ya zauna a bakin gado. Kafin ya yi wata magana, Ummi da Jamal tare da Khadija da ta dawo suka shigo ɗakin. Kyakkyawar fuskar nan ta Jamal a haɗe. Kujera Inna Rabi ta jawo masa cike da murnar ganinsa. Zama ya yi tare da amsa wayarsa da ke ringin. Kallo ɗaya ya yi wa gurin da suke ya ɗauke kai bai sake ɗagowa ba ya ci gaba da wayarsa. Ahmad ma ɗan tamke fuska yayi yana gaida Ummi da take binsa da kallon tsoro da firgici. Zai ma a ladabce ta gaida Ummin. Amsawa ta yi tana shafo kan Nisa cikin kulawa ta ce, "Baby na, ya jikin naki?" Kai ta ɗaga alamar amsawa saboda ba ta da ƙarfin jiki ko kaɗan. Ummi ta ce, "Inna Rabi, kawo abu ta wanke bakinta ko ti ne ta samu ta sha." Da sauri Inna Rabi ta shiga toilet ta ɗauko bokiti, Zai kuma ta ɗauko robar faro ɗaya a fridge ta kama Nisa ta tashi zaune ta wanke mata baki. Ahmad sassani yake mata a cikin kulawa. Ummi da kanta ta haɗa mata ce mai kauri ta matso kusa da ita ta fara bata a hankali tana sha. Zai ji take yi kamar ta karɓi cup ɗin ta juye wa Anisa gaba ɗaya ta shanye. Sosai ta sha tea ɗin har ji take yi ta samu ƙarfin jikinta sosai. Kallon Ummi ta yi a hankali ta ce, "Ummi, zan shiga toilet, fitsari zan yi." To kawai Ummi ta ce mata tana ƙoƙarin kama ta. Ta ce mata, "No Ummi, ki bar shi kawai zan iya." Hankali take takawa sai kuma ta tsaya cak tana haɗiye yawu. Dafe cikinta ta yi tana ƙoƙarin kiran sunan Ummi, amma kumfar jinin da ya fara fita ta bakinta ya hana ta. Sai kawai ta zube a ƙasa jini na fita ta bakinta tare da kumfa. Ummi da Ahmad da Inna tare suka yo kanta cikin tashin hankali. Sai dai wani matsiyacin kallo da Jamal ya watsa wa Ahmad ya hana shi ƙarasawa, saboda wata kyakkyawar runguma ya yi mata da ta faɗo jikinsa. Ahmad ne ya fita da sauri ya fita da gudu yana ƙwalawa Doktor kira. Ummi kuwa kuka ta saki tana kiran sunan Nisa duka ruɗe. A sace zai ta kalli gefen Khadija suka haɗa ido, ta yi saurin ɗauke kai tana gyara tsayuwarta cikin hawayen tausayin Nisa. Khadija kuwa sunne kai ta yi cikin hawayen da suka ɓalle mata na ganin Nisa kwance, wanda a lokacin ta samu kyakkyawar runguma daga gare shi. Ga wani tashin hankali da take hangowa a cikin idanunsa, duk da ba kowa ke iya gane fushinsa da ɓacin ransa ba, ballantana tashin hankalinsa, kasancewarsa maskili. Amma yau ita tana iya hango tashin hankali muraran a jikinsa. Ficewa ta yi da sauri tana sakin wani wahalallen kuka. A kuma lokacin doctors kusan guda biyar da kuma nurses huɗu suka yi ɗakin a gaggauce. Emergency room aka ƙara komawa da ita a gaggauce saboda jinin da ke tsananta fita ta bakinta da hancinta. A zuwa lokacin Ummi banda sharar kwalla babu abin da take yi. Haka ma na Rabi duk tsoro ya kama ta. Zai ma da ke tsaye sharar kwalla take yi a fili, amma a cikin ranta addu'a take yi Allah ya sa hanjin Anisa sun riga da sun karkatse. Jamal kuwa barin asibitin yayi gaba ɗaya don baya jin zai tsaya matuƙar Ahmad na gurin. Ahmad kuwa sai da Ummi ta taso da kanta ta zaunar da shi saboda tsananin tashin hankalin da yake ciki na neman yar da shi daga tsayin da yake yi. Awa 3 suna jiran tsammani. Sannan likitoci biyu suka fito fuskokinsa a tsuke. Ɗaya doktan ya kalli Ahmad da shine namiji cikin ɓacin rai ya ce, "Ban san me yasa kuke wasa da lafiyar yarinyar nan ba, har take son kashe kanta. Jiya ta shiga ruwa da kanta don kashe kanta, yau kuma ta sha poison.
Look, ina son ku sani, ko ma menene take so ko take son a raba ta da shi, dan Allah ku duba lamarin, saboda idan yanzu mun samu damar saving ɗinta, to ba mu san mai zai faru nan gaba ba. Sannan kuma I'm really sorry to say, poison ɗin da ta ci yana da ƙarfi sosai, shi yasa take zubar da jini sosai. Don haka yanzu dole muna buƙatar jini da gaggawa. Ahmad ya ce, "Doctor, za ta iya samun sauƙi?" Doctor ya ce, "Well, I can't say anything, amma yanzu gaskiya ko ma menene kawai ku yi sauri ku kawo jinin." Kiran Jamal Ummi ta fara ƙoƙarin yi cikin sauri, sai ta ji Ahmad na cewa, "Zan bayar da ko duka jinina ne a sa mata matuƙar zai yi." Rukashi Ummi ta yi lokacin yana ƙoƙarin bin doctor, ta ce masa, "Ahmad, me yasa za a ɗebi jininka bayan akwai wanda ya fi cancanta da bayarwar? Kaga ka aje wannan sabon halin naka tun kafin ka kai ƙarshen haƙurin Jamal, saboda ba na son rigima ko wani tashin hankali. Musamman ka san tunda zuciya ne da shi, don Allah stay away from his wife." Takaici da wani baƙin cikin Jamal da zancen Ummi ne suka kule Ahmad. "Ummi, na ji ya fi ni cancanta, amma shi dalin san ɗin naki yana ina yanzu? Kin ga ai baya nan, saboda baya wannan tunanin da kike yi, saboda bata gabansa. Wa ma ya sani, kila bai ki zarce ba saboda ya ji daɗin more rayuwarsa da waɗanda yake so. Don haka ni ɗin da ba kya son na kusance ta, ni ne zan kula da ita. For God's sake Ummi, how long zaki dinga tura ni daga abu kina tura wa Jamal, saboda koyaushe kin fi son sa a kaina?" Ai kafin ya karasa maganar ji kake ta sauke wa Ahmad wani lafiyayyen mari, tana tsiyayar da hawayen tashin hankali. Bai matso ta ba sai ma kallanta da yayi da jajayen idanuwansa ya ce, "Ummi, for the first time yau kin ɗaga hannunki a kaina saboda Jamal." Juyawa yayi zuciyarsa a karye ya bar gurin, zuciyarsa na ƙuna, banda tsanar Jamal babu abin da yake yi a cikin ransa. Bayan Ummi ta yi cikin tsoro da tashin hankali, ta zauna da bas. Ina Rabi ta yi saurin dafata tana matsar kwalla ita ma. Zai da ke tsaye ta silale ta bi bayan Ahmad har aka ɗebi jininsa, bai bar jin ransa na ƙuna ba, saboda ji yake yi duk duniya babu wanda ya isa ya raba shi da Nisa, ko da kuwa ita kanta Nisar zai iya yin komai idan ta ce za ta raba shi da kanta. Murmushi take yi sosai tana tunanin ba shakka sun samu hanya mafi sauƙi da za su yi amfani da ita gurin wargaza Jamal da Nisa, saboda wannan mahaukaciyar soyayyar da Ahmad ke yi wa Nisa. Ƙarisawa ta yi cikin ɗakin da yake kwance bayan an ɗebi jinin nasa. Kwalla ta fara sharewa ta ce, "Mr. Ahmad, Allah ya saka maka da alkhairi da ka baiwa ƙawata jini, kuma ita ma na tabbatar idan ta tashi babban farin cikinta ne a ce Ahmad ɗinta ya bata jini." Ahmad ɗin da take tsananin faɗar yadda take son sa a cikin ranta. Buɗe rinannun idanuwansa yayi a kanta da sauri, cikin kissa ta rufe bakinta da hannuwanta tana zaro ido ta ce, "Dama idon ka biyu, I'm really sorry please. Ina fatan baka ji abin da na faɗa ba saboda sirri ne tsakanina da Nisa." Bude baki yayi a hankali ya ce, "Abin da kika faɗa gaskiya ne, Nisa na so na, please ki faɗa min." Wani murmushin samun nasara ta yi duk da ta san ƙarya ce take tsara masa. Ta ce, "Ƙwarai kuwa Mr. Ahmad, Nisa na tsananin son ka duk da bambancin shekarunku, sai dai kullum kukanta Jamal ne da ya zama babbar katangar ƙarfe a tsakaninku. Sai dai babban tashin hankali da damuwar su ne ba za ku taɓa kasancewa a tare ba matuƙar Jamal na raye." Shiru ta yi tana kallon yadda ya karɓi zancen nata ta gefen ido. Ficewa ta yi ta bar shi a cikin dogon tunani akan zancen nata domin zancen ya shige shi matuƙa. Tana barin ɗakin ta fita daga asibitin gabaki ɗaya. Kai tsaye gidansa Aisha ta nufa. Sai da ta yi wanka sannan ta zauna a gaban mirror tana kallon Aisha da ke tsaki. Fuskar nan tata masifa na cinta saboda tun jiya Jamal bai ɗaga wayarta ba. Ya ma kashe wayar tasa gaba ɗaya. Murmushi ta saki tana kallon Aisha ta ce, "Isha, Jamal ba zai taɓa ɗaukar wayarki ba yanzu, saboda babban abin da muke yaƙi a kansa, kamar ma muna kusanta su ne da juna da kanmu ba mu sani ba, saboda na fara hango wata zazzafar soyayyar Nisa idanuwan Jamal, sai dai takaicin halayenta da girman kansa suke danne soyayyar. Lallai wannan matakin da muke ɗauka a kai ba zai haifar mana da ɗa mai ido ba, don haka tun wuri mu canja tsari, duk da na ɗana wa Ahmad tarko, za mu riƙa amfani da shi ba tare da ya sani ba, saboda soyayya da ta rufe idanunsa." Kallon zai Aishan ta yi da idanuwanta da suka yi jajir tana jin kamar ta kama da wuta saboda masifa. Aisha kenan. To ai wannan tarkon da kike tunanin kin naɗa wa Ahmad ni ce na faɗana masa shi saboda ganin zai kawo mana matsala a ciki. Da farko na yi niyyar aika shi lahira amma sai na bari na fara cin amfaninsa tukunna. Kallon tambaya zai ta watsa mata ta ce, "Ban gane ba." Matsowa ta yi gabanta ta zauna cikin kashe ido ta ce, "Za ki tuna ranar da Husna ta kawo min magani na sawa Jamal akan ya ƙara sona? To a ranar na ji tana waya a ban ɗaki.
Ashe ita da Ahmad suka haɗa baki saboda maganin Husna ta karɓo musu su bani na sawa Jamal ya sha ya fara tsananin son matarsa Nisa akan ya ƙyale ni ba tare da na zargi komai ba. Hakan da naji sai na juye maganin na zuba mata a wani robar. Maganin kuma har makaranta na je na ba wa abokinsa maƙudan kuɗi akan ya san yadda ya yi Ahmad ya sha maganin. Miƙewa zai ta yi cikin jinjina ƙawarta ta ce, "Kina nufin da Jamal ya sha haka ce za ta faru kenan? Gashi yanzu kansa suka yi wa, don kuwa mahaukacin so yake yi wa Nisa, wanda na san yana gab da Nisa ta tsane shi matuƙar ya bayyana mata soyayyarsa." Tsaki Aisha ta ja tana cewa ba zan iya jiran wannan tarkon yayi wani aiki ba, saboda komai zai iya faruwa tsakanin kaftin da Nisa. Ba zan iya ɗaukan hakan ba kwata-kwata. Don haka gara kawai na aika Sililo su yi min maganin matsalar. Zai ta ce, "What? Ba ki da tunani ne da za ki yi hakan? Idan muka saka Sililo a wannan aikin za a iya bincike kuma za a iya gano mu. Don haka ki bari mu yi mata irin kisan da ba kowa zai gane ba. Za a ma ɗauka ita ce ta kashe kanta kawai." Nisa kuwa ko da ta farfaɗo Ummi kasa daina hawaye ta yi saboda tausayin ɗanta da na 'ya'yanta. Su gaba ɗayansu Nisa ce ƙaddararsu. Kallon Ummi da idanuwanta suka kumbura da kuka ta yi, ta ji duk jikinta ya yi sanyi da tsantsar ƙaunar da Ummin ke mata. Amma har yau ta kasa mayar mata da ƙaunar da take yi mata. Lumshe idanu ta yi tana karanto Jamal a ranta. Tabbas za ta danne ƙiyayyarta ta rungumi Jamal ɗin saboda Ummi kawai. Daga hannunta ta yi ta riƙo hannun Ummi, murya a sarƙe ta ce, "Ummi, ki kwantar da hankalinki, na ji sauƙi. Kuma na yi miki alkawarin ba zan ƙara yin haka ba." Kakalo murmushi Ummi ta yi a sarƙe ta ce, "Na ji baby, amma don Allah kar ki kuma gwada haka. Har da shan poison kin ji?" Ba tare da ta fahimci zancen wani poison ba ta ce, "Ba zan sake ba Ummi." Ahmad ne ya shigo ɗakin, Ummi ta tamke fuska ya ƙaraso gabanta cikin karyar da kai. Zai fara magana kenan Jamal ya shigo yana zuba sanyayyen ƙamshinsa. Kallonsa suka yi dukkaninsu banda Nisa da ta lamshe idanunta a hankali. Ahmad cikin basar da ganin da ya yi masa ya mai da hankalinsa kan Ummi da idanuwanta ke kawo hawaye ya ce, "Ummi, don Allah kar ki yi fushi da ni har ki zubar min da hawaye. Wallahi aikin zuciya ne da sharrin shaiɗan." Kallon Ummin Jamal ya yi da sauri, sai a lokacin ya lura da fuskarta da take a kumbure, ya tabbatar da tana cikin damuwa ne. Tabbas Ahmad ne yake neman sawa umminsa ciwo da damuwa, amma zai yi maganin abin tunda Nisa ce matsalar, zai mayar da ita cikakkiyar matarsa ya ga abin da zai faru. Saboda tsab zai sa a rufe masa Ahmad a prison ɗinsu na US, yadda ko daɗi ma ba zai samu damar ganinsa ba. Hannu ya zura a aljihun wandonsa ya fara dosarta a cikin takunta na kasaita. Ahmad da ke bawa Ummi haƙuri ya ji ya kasa ƙarasawa, ya mai da hankalinsa kansu Jamal. Yana yaba tsantsar kyawu da burgewa tare da class irin na Jamal ɗin. Amma ya kasa tantance me yasa zuciyarsa ke neman kai shi gun da ba gurinsa ba. Jin ƙamshinsa na kusantota ya sa buɗe fararen idanuwanta a kansa. Cikin idonta yake kallo tare da sakar mata murmushin da ya sa ta sunkuyar da kai. Ba zato ta ji ya zauna a kusa da ita tare da riƙo hannuwanta duka biyu. Yana kallon cikin idanta, ya manna mata lafiyayyen kiss a tafin hannunta, wanda ya sa ta lumshe idanu ba tare da ta sani ba. Fuskar ta ya nufa da tasa fuskar yana kallon labbanta, zai ɗaura bakinsa a kai kenan ya ji ƙarar zubewar kuloli. Dukkaninsu suka waiwaya suna kallonta, jikinta ban da rawa babu abin da yake yi. Da sauri Ummi ta ce, "Lafiyar ki Khadija?" Ahmad kuwa bal yayi da kulolin ya fice daga ɗakin a fusace. Khadija ma bayansa ta bi da gudu tana sakin kuka mai ƙarfi. Wai wai wai, mai sauraro, wai me yasa Zee, Aisha da Khadija ba su da masoya ne? Bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.